Ka ɗauki littafin ka ɗaga haka, ka ce ga littafin, sai ka buɗe daidai wajen da aka koyar da bokancin, sai ka yi haka, sai duniya ta gani. Haka ne malam? Yawa, amma ba wai ka ce a cikin littafin akwai, sai ka karanto abin da ya kwanta a ran.
Laya ko? To bokanci ne wannan ko ba bokanci ba ne? A watakila za su ce sunna ne, ku bar su su amsa, ku bar su. Kila suna da hadisai da manzon Allah ya ce a haka, ku bar su za su kawo mana hadisai. Haka ne ko? Na biyu kenan. Na uku ya ƙara kawowa, ya ce idan mutum yana ciwon haƙori, don haka yan uwa ku gane, a daina yaudaran ku ana kafirta muku yan ɗariƙa. Gashi a littafin gidansu ya ce in kana ciwon haƙori, sai mutum ya ɗauki tawadansa da alƙalaminsa, ya kutubu alal kaddin ladhi yalil waja'a, gefen idan haƙorin ta nan ne yake maka ciwo ko ta nan gefen da haƙorin yake ciwo, sai ka rubuta Bismillahir rahmanir rahim, qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun, aya ta 23 cikin suratul mulk. Suka ce ka rubuta wannan ayan akan kumatunka, in haƙorin ta nan ne ka rubuta ayan akan kumatun. Wa in sha'a, in kuma kaga dama ma mutum ya rubuta walahu ma sakana fil layli wan nahar wa huwa as-sami'ul alim, aya ta 13 cikin suratul an'am.
Akan sai Imamu Ibn al-Qayyim wai su ma suna koyar da bokanci, kuma ya karanto wani kulumbotonsa ya faɗa. To amma matsalan shine baka gwada a cikin littafin ba. Da ya kamata beran faira, in kana so ka gwada littattafan ahlus sunna akwai bokanci a ciki, ka ɗauki littafin ka ɗaga haka, ka ce ga littafin, sai ka buɗe daidai wajen da aka koyar da bokancin, sai ka yi haka, sai duniya ta gani. Haka ne malam? Yawa, amma ba wai ka ce a cikin littafin akwai, sai ka karanto abin da ya kwanta a ranka ba. Yawa, to ni kuma zan gwada maka inda Shehu Tijjani yake bokanci. Yawa, kuma sai na ɗaga na gwada, kuma sannan in zo cikin Jawahirul Khams in gwada maka yadda kulumbotan bokanci yana bokanci. Ka faɗa ma kowa wannan magana, kuma yana mu'amala da abin nan, yana mu'amala da aljanu, shedanu, yana mu'amala da su. Allahu, yau da warwaran za mu fara kafin mu koma kan karatun tukunna. Akwai kazafi da aka yi wa ahalus sunna da sunan cewa ahalus sunna a cikin littattafansu su ma akwai bokanci, wanda beran faira yayi bayani akan sai Imamu Ibn al-Qayyim wai su ma suna koyar da bokanci, kuma ya karanto wani kulumbotonsa ya faɗa. To amma matsalan shine baka gwada a cikin littafin ba. Da ya kamata beran faira, in kana so ka gwada littattafan ahalus sunna akwai bokanci a ciki, ka ɗauki littafin ka ɗaga haka, ka ce ga littafin, sai ka buɗe daidai wajen da aka koyar da bokancin, sai ka yi haka, sai duniya ta gani. Haka ne malam? Yawa, amma ba wai ka ce a cikin littafin akwai, sai ka karanto abin da ya kwanta a ranka ba. Yawa, to ni kuma zan gwada maka inda Shehu Tijjani yake bokanci. Yawa, kuma sai na ɗaga na gwada, kuma sannan in zo cikin Jawahirul Khams in gwada maka yadda kulumbotan bokancin ake haɗa shi, kuma ga sunan littafin, kuma sai na gwada inda yake. To kai ma in ka isa ka ɗaga a cikin littattafan malaman suna, ka ɗaga ka ce ga inda bokancin yake, ga yanda suka ce a haɗa laya, ga yanda suka ce a yi kaza. Shine Shehu Tijjani yana bokanci, ka faɗa ma kowa wannan magana, kuma yana mu'amala da abin nan, yana mu'amala da aljanu, shedanu, yana mu'amala da su. Yawa, maganin ƙarya hallara ko? Wannan littafin Al-Ifada al-Ahmadiyya li Muridi Sa'ada al-Abadiyya, littafi ne na Shehu Tijjani, littafinsa ne. Idan ka zo cikin wannan littafin a shafi na 74, Shehu Tijjani a cikin wannan littafi a shafi na 74 a matsala ta 34 ya ce amana sab, sab ɗin nan sunan aljaninsa ne da suke mu'amala tare da shi. Ya ce sabu mu yi imani, wani shirka suka yi, ya dubi yadda shirkan take, shi kansa shirkan tafi ƙarfinsa, shi Shehu Tijjani. Ya ce amana sab, ya ce sabu mu yi imani, na kun musulmin, don mu kasance musulmai. Gashi nan a nan wajen matsala ta 20 ta 34, ya ce amana sab, sab ɗin sunan aljani ne Ya ce kai aljani sabu mu yi imani fa, na kunu musulmin, dan mu kasance musulmai. Ya ce wallahi, ya ce wa wallahi, in ji Shehu Tijjani, ya ce na rantse da Allah da irin wannan shirkan da muke ma shamimna ra'ihatal islam, wallahi wannan shirkan ba za mu ji kamshin musulunci da shi ba, kuma yayi nesa da kamshin musulunci. Shi kanshi wani shirka ne da wannan bakin aljanin yayi, da ya gani sai da ya kokonto akan musuluncinsu. Gashi nan a cikin Ifadal Ahmadiyya li Muridi Sa'ad al-Abadiyya na wato ainihin Muhammad Tayyib Sayyid Muhammad al-Husaini al-Shahir as-Saifani, wato ainihin littafin Shehu Tijjani. So saboda haka kaji wannan? To wai mai wannan wai shine zai ce wai malaman Ahlus suna mu'amala da bokanci. Ai ba ka da bakin da zaka faɗi wannan. A nan wajen wa ke mu'amala da bokanci? Wa yake mu'amala da shaidanu? Waye aka yi kafircin da sai da ta bashi tsoro? Shehu Tijjani. Yawa, Shehu Tijjani. Kaji kenan. Kaji wannan? A je a ɗauka, idan ba a gani a cikin Ifadal Ahmadiyya ba, ku sake ku kai kara kotu, a kawo mu mu zo mu gwada wajen. Wannan Jawahirul Khams, akwai tsafi a cikin littafin nan. Ka ɗauko littafin da kace malaman ahalus sunna suna tsafi, ka ɗaga, ka buɗe wajen tsafin, ka gwada, ka faɗi sunan malamin da ya ce ga yadda za a haɗa layin, ga yadda za a yi tsafin. Wannan shine abin da ya kamata ka yi, amma ba kaidi ba, ba makirci ba, ba kuma wato ainihin munafurci ba, ba kuma kazafi ba. To amma mu bari mu gwada maka. Kaga wannan littafin Jawahirul Khams, littafi ne na ɗan ɗarikan Tijjaniya ko muƙaddami babba daga cikin muƙaddamansu. Sunan shi wato ainihin Yaqutatu Zaman wa Mufakhiratul Asar wal Awan Zil Madadil Ilahi wal Fatahur Rabbani, muqaddam na Azzawiya At-Tijaniya Al-Kubra Al-Fasiyya Zatul Asrar Al-Fashiyya, Al-Sharif Al-Ala Idris bin Muhammad bin Al-Abid Al-Husaini Al-Iraqi, shine mai wannan littafi. Sunan littafin Jawahirul Khams, littafin 'yan ɗariƙa ne. Duk wani ɗan ɗariƙa ya san wannan littafin. Yawa, in dai yana ɗariƙan da gaske ya santa. Ya kai da Allah rabu da wayannan mahaukatan, wannan rabu da su. Yawa, muna yi da wayanda suke asalin ra'asul fa'adin ne muke magana da su. Na kaga kulumboto a ciki, baran karanta sirrin ba saboda kar a koya ma wasu. Kaga wannan rubutun Allah ne. To yadda ga wannan yake ɗauke da rubutun bokanci, haka muke so ka ɗaga littafin da kace Ibn al-Qayyim ko kuma Ibn Taymiyyah ya koyar da haɗa wata laya, sai ka fito ka zo ka ɗaga, ka gwada duniya ta gani yadda aka koyar da haɗa layan, dan a tantance tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan kenan. Ka gani? Sannan ga wani rubutun a nan, wannan mabokanci ne, tsafe-tsafe ne wannan ake koyarwa cikin nan. Yawa, kuma Jawahirul Khams yana ɗaya daga cikin manya-manyan littattafansu. Yawa, so daga nan wajen kaga wannan rubutun na duka wannan shine. Ga wani hatimi daga nan malam, gashi nan a nan wajen, inda za ka yi a raba mace da mijinta, yadda za a yi a haɗa wani laya a haukata wani, duk ga sunan yadda suke abin nan ɗinsu a ciki. Yawa, to ka zo nan ka a cikin wannan, a wannan shafi na 436, gashi nan ga rubutun kulumboton da ke ciki. To wannan kulumboton bari mu dan karanta wani ɗan abu kaɗan sai mu tsallake wani, dan mu karanta gaba ɗaya ba, kar wasu su samu sirri su je su cutar da wasu. Asirrul haq, yace wai sirri ne na gaskiya. Summa yarji'ul haq, asirrul haq, arruhul haq, alhayyul haq, alalimul haq. Manzo Allah ya koyar da wannan ne. Alqadirul haq, almuridul haq, alkalimul haq, as-sami'ul haq, albasirul haq, alqabidul mu'ti, idh anna al-mu'ti alqabid bi itirabi taraqi almaratib. To irin abubuwan da Da suke ciki kenan. Wannan wai al'asma'u salbiya ne,